Allazi zakarna min qablu, wanda muka ambata tun baya, annahu, cewa shi minal mu'tazilina lil fitna, yana cikin wanda ya wato zame jikinsa ga barin fitina. Fa inna Ibn Abdul Barri, hakika babban malamin nan Hafizul Magharibi Ibn Abdul Barr, zakara, ya ambata fil Isti'ab, a cikin littafinsa al Isti'ab fi ma'rifat al ashab, anna Abu Ayyuba, cewa Abu Ayyub al-Ansari shahidal Jamal wa Siffin, ya je Jamal, ya je Siffin, ma Aliyin, tare da Sayyidina Aliyu, Allah ya yarda da shi. Wa qala, sai ce huwa qawlu Ibn al-Kalbi wa Ibn Ishaq. Yace wannan zance da ya faɗa, faɗin Ibn al-Kalbi ne da kuma Ibn Ishaq. Ana ji ko? Wa awrad Zahabi, Zahabi ma ya rawaito. Jama'a, mu dinga lura fa da abin da muke karantawa. Yanzu wannan zance ne Ibn al in ya tabbata, ashe wancan bayani da muka yi na baya ya rushe na Abu Ayyub al-Ansari. An gane ko? To, wa awrad Zahabi, Zahabi ya rawaito ruwayatan ukhra, wata ruwaya daban, fi siyar, a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Yace ruwaya ce daga Ibn Fudail, qala hadathana Ibrahim bin Ibrahim al-Hujri an Abi Sadiq qala qadima Abu Ayyub al-Ansari al-Iraqa. Yace Abu Ayyub al-Ansari ya zo garin Iraq. Ya aka yi? To shikenan, fa ahaddat lawul Azdu jazaran ma'i, sai su Azdu Shanu'a suka zo suka masa wani dan maraki ma'i tare da ni, aka ka masa hadaya, hadiya. Shikenan, fa sallamtu, sai na sallama, wa qultu, sai nake cewa ya Abu Ayyuba, ya kai Abu Ayyub al-Ansari, qad akramaka Allahu bi suhbati nabiyhi, Allah ya girmama ka da cewa kai sahabin annabinsa ne, wa bi nuzulihi alayka, da kuma cewa annabin da kansa a gidanka isauka lokacin da ya zo hijira. An gane ko? Famali araka tastaqbilun nasa, me yasa nan kana fuskantar mutane, tuqatiluhum bi sayfika, kana ya kasu da takobinka? Qala, sai ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah sallama ahida ilaina, yayi wasiya zuwa gare mu, an nuqatila ma Aliyin annakisina, mu yaƙi masu warware alƙawari tare da Sayyidina Ali, faqad qatalnahu, mun yaƙe su, wal qasidina, da azzalimai, fa haza wajhuna ilaihim, yanzu ga fuskan mu zuwa gare su, yani Muawiya, ina nufin Sayyidina Muawiya, wal mariqina, da kuma wanda suke fita daga addini, falam arahum ba'du, ban gansu ba har yanzu. To yanzu ana ji ko? A ga ruwayar Ibn Abdul Barr, ga ruwayar Zahabi, an gane? To fa ruwayatani, wayannan ruwayoyi guda biyu, da'ifatani inda muhaddisina, dukkan su rawana ne a wajen malaman hadisi. Fa amma ruwayat Ibn Abdul Barr, amma ruwayar Ibn Abdul Barr, fa ya kafi ka, ya ishe ka, annahu min ruwayat Ibn al-Kalbi, ya ishe ka dai ka gane ai da ma ya ce ruwaya ce ta Ibn al-Kalbi da Ibn Ishaqa. Yanzu me ya rage mana? Mu bincika waye Ibn al-Kalbi, waye Ibn Ishaqa, dan mu gano yaya ta inganta ko bata inganta ba. Amma da dole jin bibiyar karatun mu na Ashfa zai ji akwai wani guri da muke ambaci Ibn al-Kalbi, muka ce yadda ake cewa Malikun an Nafi'in an Abdullahi bin Umar, ana ce mata silsilatul zahabiyya. To can in kana neman silsilatul kazibi, in ka ce Ibn al-Kalbi, an gane ko, an abi wato Ibn al-Kalbi da kuma da wani na manta ne, sai kuma Abdullahi bin Abbas. Za mu ga ina wani tafsiri da ake kiransa Tanwirul Miqbas min tafsir Ibn Abbas. Ina nan za mu ga girman sa, girman Jalalaini, haka ne ko? To wai wannan tafsirin da ya inganta, ai ba ruwan da wani Jalalaini, ko ba haka ba? Jalalaini malamai ne biyu suka yi, da Mahalli da Suyudi. Suyudi dai 911 ya rasu. Abdullahi bin Abbas fa shekara ta nawa ya rasu? 68. Ana ji ko? Ya ga wanda ya ga annabi ya gaya mana ga annabi abin da ya fasara aya, ko ga abin da shi sahabi ya fasara aya, ba shine aula ba? Har ma bukatun Suyudi ba mu bukatun shi ba. To amma saboda me shi da kansa wannan Ibn Kalbi din, ana ji ko, mai ruwa ya ce kullu ma haddastuka an Ibn Abbas fa huwa kadhibun, da kansa ke ba da labari. Shi sa ga malamai samsam ba a izina da wannan ruwayoyin. Kuma dama shi kansa an ka duba tafsirin za ga wato haɗi ne da wani malami daga cikin malaman luga, wanda yi Albaharul Muhit ko ya zauna ya Alƙamusul Muhit kai Fairuz Abadi ya zauna ya haɗa shi, aka fitar da shi wannan littafin, aka kira shi Tanwirul Miqbas min tafsir Ibn Abbas. An gane? Yawwa, saboda haka Ibn Kalbi ga ma dai maganar. Wa Ibn al-Kalbi, shi Ibn al-Kalbi huwa Hisham bin Muhammad wa huwa matrukun rafidiyyun laysa bisiqa. Wa Muhammad bin Ishaq bin Yasar wa Ibn Ma'in Wato la ya tajjubi kama fil Mughni. To cewa Muhammad dan Ishaqa dan Yasar, Ibn Ma'in baya kafa hujja da shi. Wa amma ruwayat Zahabi, amma wannan ruwaya ta Zahabi ta kuma fa hiya aidan da'ifatun, ita ma mai rauni ce. Fa fi isnadiha Ibrahim al-Hujri, wa huwa Ibrahim bin Muslim al-Hujri, yaqu bi qawlihi fil Mizan, ya faɗa cikin Mizan da kansa, yace da'afahu Ibn Ma'in wa Nasa'i, da Ibn Ma'in da Nasa'i sun raunana shi wannan mai ruwaya, an gane ko, mai suna Ibrahim al-Hujri. Wa qala Abu Hatim, Abu Hatim ar-Razi yace laysa bi qawiyyin, ba mai ƙarfi bane ba. Wa qala Ibn Adi, Ibn Adi yake cewa inna ma ankaru alayhi kasaratu ruwayati, abin da sa aka yi inkari akan sa yawan ruwaya, yana da ruwayoyi masu yawan gaske. Wala zalika, dan haka ne ma ardafa bi qawlihi haza khabarun wahir. Shi za bi kansa ne ka wancan ruwaya, sai ce wannan zance ne wanda yake wahir, mai rauni. Fasabata ma rawal Hakim wa Ibn Abdul Barr fi kitabaihi ma bi isnadihima, sai zaman to abinda Hakim ya rawaito da abinda Ibn Abdul suka faɗa cikin isnadin su, cewa Abu Ayyuba lam yashhad al Jamala, bai je Jamal ba, wasu fin bai je Siffin ba, shine abin da ya tabbata. Walakin na sai da cewa shi shaidan Nahrawan, ya je wannan yaƙin Nahrawan wanda aka je ga yaki Khawarijawa wanda suka fito na fito ga Sayyidina Ali bayan yaƙin Siffin, an gane ko? Yawa, yaƙin Khawarijawa. To mun gama da wannan, saura kuma wata akabar ta masabuwa gata. Wa amma ma rawul Hakim, amma abinda Hakim ya rawaito a cikin Mustadrak, wa qala, yace a nan kuma ina son sake dadan baya a karatunmu da muka yi satin da ya wuce wancan, ai mun ƙirga waɗanda suka je Siffin tare da Sayyidina Ali ko sun kai 30? Ba su kai ba. Wanda suke tare da Sayyidina Muawiya ba su kai 30 ba, an gane ko? Amma waɗanda suka zauna ba su je yaƙin ba, sahabban manzon Allah, sun wuce 30, an gane ko? To amma ga wata ruwaya kuma mai abin ban mamaki. Hakim ne ya rubuta, yake cewa akhbarani Muhammad ibn Ali Sanani bi Makka harasa Allah ta'ala, qala hadathana Ishaq ibn Ibrahim, qala akhbarna Abd Razzaq, qala anba'ana Ma'mar an Ayyuba an Ibn Sirin, qala Ibn Sirin yake cewa saratul fitnatu, fitina ta motsa, wa ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10,000, sahabban manzon Allah sun kai mutum 10,000, lam yakhfa fiha minhum illa 40 rajulan, mutum 40 ne kadai ba su shiga cikin wannan yaƙin ba. Me yake nuna wannan? 9,000 da wani abu sun shiga, ko ba haka bane ba? To wa kafa ma Ali mi'atani wa bid'atan wa arba'una rajulan min ahli Badar. Yace kai, wayanda suka tsaya ma tare da Sayyidina Ali, yan Badar kadai akwai mutum 240 da tsarari, yan Badar kadai. Kuma yace fihim Abu Ayyuba, a cikin sa akwai Abu Ayyuba al-Ansari, wa Sahal bin Hunayf, da Sahal bin Hunayf, da kuma Ammar bin Yasir. To wannan hadisin shi sa jama'a, abubuwan baka bibiyar malamai akwai matsala, an gane ko? Ka ce a na karanta da zan jiya jiya nan na karanta abu, ba zai yi ba. Ka koma ka je ka nemi yadda ƙa'ida take, an gane ko? To fa huwa khabarun la yasihu bi hadhihi siga. Wannan labarin bai inganta ba kwata kwata da wannan siga, la matanan wala isnadan. Bai inganta ba a masani matani, bai inganta ba a isnadi. Fa matanuhu mutanaqidun, domin mataninsa akwai tanaqudi a cikinsa. La'annahu nassa, ya nassanta ala annahu lam yusharik fil fitnati illa 40 sahabiyan. Ba ai mu samu wanda suka musharaka a cikin fitina ba sai mutum 40. Sun mai yazkur mubasharatan, sannan ya faɗa kai tsaye anna akasara min mi'ataini wa arba'ina sahabiyan badariyan waqafu ma Ali bin Abi Talib, cewa kuma 240 da tsirari suna tare da Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kare da gare shi. An gane? Ta wato ita wacce da muka fassara, fitina ta taso lokacin sabon manzon Allah sun kai mutum 10,000, ma'ana ba wanda suka shiga cikin yaƙin sai mutum 40. An gane? Shine ma'anar lam yakhfa fiha, lam yakhfa fiha, ba wanda suka shiga cikin wannan yaki sai mutum 40. To yaya ba wanda suka shiga yaƙi sai mutum 40, sai na kuma ya samu mutum 240 da tsirari? An gane maganar? Haka akwai tanakudi kenan ko? To alaysa hadha tanaqudun wadihun? Wannan tanaqudi ne a fili. Wa hadha al-matn al-mutanaqid, wannan matani wanda yake akwai tanaqudi a cikin sa, tarudduhu riwayatani, shi ma akwai digon radi a gurin ko? An gani? Mutanaqis aka sa, amma radi ne a gurin. Mutanaqid tarudduhu riwayatani, ruwayoyi guda biyu ta ne masa raddi, as-sahihatani, ingatattu guda biyu, allatani sabaqa dhikruhuma, wannan da ambatan su ya gabata, an Muhammad ibn Sirina, daga Muhammad dan Sirina. Wa amma isnadul matani, amma isnadin wannan matani al-mutanaqid wanda yake akwai tanaqudi a cikin sa, fa fihi Ishaq bin Ibrahim ad-Dabari, akwai Ishaq dan Ibrahim ad-Dabari. An gane ko? Wasa ya'til kalamu Anhu, da sannan zance za mu yi a kansa nan gaba, annahu, cewa shi, lam yasma min Abdurrazzaq shay'an, bai ji komai daga wajen Malam Abdurrazzaq ba, illa ba'da ma amiya wa tagayyar hifzu, sai bayan da shi Abdurrazzaq ya makance kuma ya samu tagayyuri a cikin haddasa. Shine mai rawaito hadisin nan na cewa awwalu man yadkhulu, wato rajulun min man yamutu ala ghairi millati, fadala Muawiya. Za mu zo kan hadisin a nan gaba, ko ba an gane ko? Shine ƙarshen kundin mutanen. In ka suna cewa Muawiya dan kaza ne, ko bai mutu musulmi ba, ko kuma guri kaza zai shiga, to in kana neman ƙarshen abin da suka dogara da shi, shi ne hadisin. Kuma za su ga yadda muka masa a cikin littafin nan, Allah yadda nan gaba kaɗan. To, wa Ishaqu hina izin, a lokacin da Ishaqu nan ya maka, wato shi Ishaqu da wato Abdurrazzaq ya makance, shi Ishaqu a wannan lokacin sagirun, ƙarami ne. Fa haddasa anhu bi ahadisa, ya zantar da hadisai a gurin sa munkara, wanda suke hadisai munkarai. Wala shakka, ba kokonto, anna riwayatul Hakim hazihi, wannan riwaya ta Hakim, ta'arradat lit-tala'ub wa tahrifi, ta bijirantu ga wasanni da wato jujjuyawa ala yadi ba'd ruwatiha, a hannun shashin marwaitanta. Kad yakunu min Ishaq ad-Dabari, tayi shi Ishaq ad-Dabari ɗin ne, an gane ko? Wa kad yakunu khada la amdan, idan mun tayi kuma idan mun kuskure, ba wai da gangan akai ba. Wa zalika, dalilin wannan, annar riwayata fi asliha, cewa ita wannan riwaya asalinta inda Ma'amar, wajen Malam Ma'amar dan Rashid, ta khatalifu an riwayat al-Hakim, ta saba ga riwayar Hakim. Wa fiha, a cikin wannan riwaya, anna Muhammad ibn Sirin qala, cewa Muhammad dan Sirin ya ce, lamma hadasatil fitnatu, yayin da fitina ta kasance, kana adadu sahabati 10,000, sabon manzon Allah mutum 10,000 ne. Lam yakhfa minhum illa 40 rajulan, ba samu wasu daga cikin sun shiga ba sai mutum 40. Sun makala Ma'amar mubashatan, sai Ma'amar ya faɗa kai tsaye, wa qala gairu, sai ce waninsa kuma ya ci. Kaga waninsa nan waye shi? Ayan gane ko? Can magana ta riga ta kare, hadisi ya kare. To sai a ce kuma wa qala gairu, waninsa ya ce, khaffa ma Ali ibn Abi Talib mi'atani wa bid'atun wa arba'una min ahli Badr, ɗan Badar mutum 240 sun shiga. To kaga wannan yake nuna me? Akwai magana ko akwai lauje cikin nadi. Kaga su malaman hadisi dan kishin kishin fa ba su yarda da shi ba, komai sai an fito da shi falla falla. Yawwa, hatta yanzu Maliku a cikin Malik, a cikin Muwatta Malik, za mu daina cewa haddasa, wato haddasa lisiqatu, amintacce ya zantar da ni. To tare da matsayin Maliku a cikin malaman hadisi, ba a faida da wannan ba, sai an fito da waye siƙar nan tukunna, waye amintaccen, sai an faɗi sunansa, sai an yi buruzin sunansa. Tare da cewa su malaman hadisi a gurinsu suna cewa izarawa Malikun an majhulin fa innahu tazulu anhu al-jahala wa yu'addu siqa. In Maliku ya ruwaya daga wajen majhuli, ba san shi ba, to daga ranar wannan jahalar ta kawo daga Imam Malik, kuma za a auna shi amintacce ne shi. Saboda me? Saboda Maliku ya ruwaya a gurinsa. Kuma wannan ƙa'ida ce akwai ta rubutacciya har a cikin Sahih Muslim, a muqaddima Sahih Muslim. Wani ya tambayi Maliku, aka ce, algaba ta malam, wai wani da wani da wani amintattu ne? Sai Maliku ya ce, hal ra'aytahum fi kutubi? Ka gansu a cikin littafi na? Sai ce, a ita ai laukanu sai kala ra'aytahum fi kutubi, da amintattu ne da ka gansu a cikin littafi na. To amma duk da haka ai malamai sun yi kwankwashe cewa a cikin muwaddar an samu wani, an samu wani, an samu wani. An fahimta ko? Wannan kiran na wani me? Wato babu ta'assubanci a cikin ilimin hadisi. Inda akwai ta'assubanci a cikin ilimin hadisi, to da Ibn Abdul Barr da ya rufa wa mazhabar ma ai wato hadisan gaba ɗayansu asiri. Ai an gane ko? Da duk malaman da aka yi na hadisi da an yaka su. Amma babu wannan. Ban taba gaya muku ba, akwai Ibn al-Madini, malamin Imam al-Bukhari. Ibn al-Madini ɗin nan shine wanda Bukhari ke cewa mastasgartu nafsi inda ahadin illa inda Ibn al-Madini. Ban taɓa rena kaina ba, na san ban san komai ba sai da na zo gaban Ibn al-Madini. To Ibn al-Madini ɗin nan shi aka tambaye, aka ce masa, Ibn al-Madini, muna so mai ruwaya a wajen wani, amintacce ne? Sai ce, a wannan suka ne, a je a karɓa. Sai aka to Ibn al-Madini, za mu yi ruwaya a gurin babanka, amintacce ne? Sai ce, salu anhu gairi, ku je ku tambayi wani na. Aka sake dawowa aka ce, aka wata malam, dan mun bincika. Sai ce, da'ifun la ta'khudhu anhu. Ba imani ice mai rauni ne, kawai karɓa a gurin sa. To ai amana ce. Su abin da suke gani annabi manzon Allah, ai waye manzon na zanzan mahaifi, ana magana abin annabi. Ai an gane ko? Shi sa ba wannan sojunan baki ɗaya, harka ce ta manzon Allah kawai ake yin ta. Allah ya sa mu dace. Shi sa wanda ba san wannan ba, wani gani ke kawai shan kwakwa suke kawai su fito.
Wa ya gaya maka, bawan Allah? Ka je ka gama yawon ka da karnuka, kuma ka zo ka ce zaka zo ka rigima da manyan malamai. Ai ba wannan abin. Ka dawo ka je ka nemi yadda suka kai, yadda suka kai. Imam al-Bukhari nan ana baka labari, in ka je rayuwarsa, wato sha'anin ba a cewa komai. Gurasa bai ke ci guda ɗaya da safi, da daddare sai sha ruwa da magarba. Wai saboda an ai akwai hadisi da yake cewa itadimu walau bil ma, in za a ci gurasa ya mata miya ko da ruwa ne. To dan kai ya karya tsabar tsarin hadisin, a rana ɗaya dai ya ci gurasa, a rana ɗaya kuma ya sha ruwa. To amma mu nan malam mu kwashi dabge, ko ba ka ba ne? Eh, sannan kuma kawai mu ne mu wannan malaman hadisi, malaman hadisi ne. Ai akwai matsala alaji, Allah ka bai magani. To minhum Abu Ayyuba wa Sahalun wa Ammar bin Yasir, a koma jami Ma'amar bin Rashid. To fa ruwayat Ma'amar al-asaliya, ruwayar Ma'amaru ta asali, a cikin ta akwai ruwaya guda biyu. Al'ula ta farko an Muhammad bin Sirina, daga Muhammad dan Sirina, wa fiha majmu'u sahaba, a cikin akwai matattarin sahabbai cewa 10,000 nan. Wa adadu man sharaka minhum fil fitna, da kuma adadin wanda suka shiga cikin fitina su 40. An gane? Wasaniya, amma ruwaya ta biyu, khasatan bil ladina qatalu ma Ali min sahaba, ta keɓanci iya wayanda suka yi yaƙi tare da Sayyidina Ali daga sahabban manzon Allah ɗan Badar. Wa qad rawaha Ma'maru an gairi Muhammad ibn Sirina. Ma'mar ya rawaito daga wani wato Muhammad dan Sirina, tunda ta ce qala gairuhu, waye wa gairu wannan? Gairu ma'ruf. Ayan gane ko? Yawwa, fa fihi ibhamun, akwai ibhami a cikin sa. Wa qad abbara anhu Ma'mar bi qawlihi wa qala gairuhu. Ma'mar ta ce wa qala gairuhu duna an yu'arrifuna bihi, bai ga mana waye wannan gairuhu din ba. Walakin sai dai ruwayatul Hakim, ita ruwayar ta sayo a cikin Musnadul Hakim, admajatul khabaraini. Ku gane fa littafai ne guda biyu. Wannan littafin Jami'u Ma'amar bin Rashid yana nan a haɗe da Musannaf Abdurrazzaq San'ani. An gane? To a cikinsa a wajen ƙarshe, don za mu ga hadisan lambobin suna da yawa, a can ƙarshe za mu ga an liƙe Jami'u Ma'amar dan Rashid. To a cikinsa asalinsa ga abin da yake akwai wa ƙala gairu, amma a cikin Musnadul Hakim sai aka shafe wa ƙala gairu. Ayan gane ko? Yau sai haka ana samun irin wannan a ruwaya, sai ga abin ya fito, amma an koma asali sai ga yadda zancen yake. Duna an yi arifta, walakin ruwayatul Hakim adamajatul khabarain fi riwayatin wahida. Haki a ruwayar Hakim sai ta haɗe labarai guda biyu a cikin ruwaya ɗaya. Hiya ibn Sirina, ta Ibn Sirina, lidhalika ja'at mutanaqida, shi sa ta zo akwai tanaqudi a cikin ta. Ma'al ilmi, tare da sanin bi annal khabar sani, cewa labari na biyu allazi warada, wannan da ya zo fi riwayati Ma'amarin, a ruwayan Ma'amaru, la yasihu, bi inganta ba, la'annahu, domin cewa shi yaftaqiru ila al-isnadi, yana buƙatuwa zuwa isnadi. Ko ai suke cewa sammu lana rijalakum, ga ya mana mazajen ku. Yawwa, in muka ji mazajen sai mu ji a isnadin akwai wani, akwai wani amintacce, akwai amintacce, akwai amintacce. Muna jin wani an ce to a hadisin karki abinka kurum, shikenan. Kama sharatnahu awwalan fi basina hadha, irin yadda muka sharanta a cikin wannan basin namu. Wa matanuhu, mataninsa kuma tarudduhu ruwayatan sahihatani, ruwayoyi guda biyu ingatattu, allatani sabaka dhikruhuma, wannan da aka ambaci za baya ta yi raddin su, alhamdulillah. Wa bi hadha at-tahqiq al-mutawadi, da wannan tahqiqi wanda yake mai watawaru, nakunu, za mu zamanto qaddista asalna hadhihi al-mas'ala, mun tumbuke wannan mas'ala, waje tasasnaha, mun tumbuko ta min juzuriha, daga asalinta, walhamdulillah ala zalik, godiya ta tabbata ga Allah akan wannan. A rana ita yau mun yi magana cewar watakila yau mu yi karatu akan mawuƙiya ta Siffin, ko? To abin da ya sa ba mu yi ba, wani dalili ne wanda ɗazu muke magana da Alhaji Haya, na ce da yake ya ce dama zai tuna mu, to kuma ya tuna mun ɗin bisa al'ada zaka san dattijai ne wanda muke fatan mu ma Allah ya ba mu irin rayuwar tasu, zamanto ayyukan da aka sa na gaba ba a fasa su ba. An gane? To amma akwai wani abu a irin wayannan a hawadis wanda suka faru a cikin tsakanin musulmai, an gane, kusan yawan tarihinsu da yawan faɗarsu kuma a cikin zantukan da kowa da kowa zai ji, watakila wanda zai ji ba ɗalibin karatu ba ne, an gane ko? Watakila wanda zai ji bai san me aka faɗa a baya ba, me aka mai za a faɗa nan gaba ba, watakila ji iya nan sai ya zama masa fitina. Ina fatan gani.
To wannan yasa muka jarrade karatun gaba ɗaya, amma idan muka duk wanda ya bi wannan karatun namu, karatun Raƙaula Sawab ɗin nan, tun daga na yau da wanda aka yi na baya da wanda aka yi na baya, ya haɗa su kamar guda biyar, to zai ga duk mawuƙiyar Siffin ya an faɗi ta a ciki baki ɗaya. An gane ko? Yawwa, saboda me? Saboda jarradewar akwai matsala. Allah ya ba mu labarin wato wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sir. Allah ya ba mu labarin yu'allimuna an-nasa sir, kuma an ba da labari waɗannan mutanen da ake magana, Haruta da Maruta, wasu malamai sun ce mala'iku, wasu sun ce ba mala'iku ba. An gane ko? Bisa saɓani mashahuri gashi nan a cikin Ashfatu Imam ta Alƙaliyar. To amma a bisa ƙaulin cewa mala'iku ne da kuma cewa yu'allimuna an-nasa sir, ai ba sihiri wai suke koyewa gadan-gadan ba, hani suke yi. An gane ko? Hani suke yi, jama'a kar ku yadda ku haɗa abu kaza da abu kaza. In kuka haɗa abu kaza da abu kaza, to wannan yufarriqu bainal mar'i wa zawjihi, sai ya zama kun rabe tsakanin miji da mata. To wani iblishi yana zai ce au au da an haɗa abu kaza sai ya haɗa shi iya nan yaji kawai sai ya tafi, shi ya samu sana'a kawai. Da ya je kawai ku haɗa abu kaza da kaza, za ku raba tsakanin miji da mata, za ku raba tsakanin wani da wani. Kaga shine abin da ake faɗa, bayan kuma an faɗa cewa kafirci ne. An gane ko? Yawwa, ashe kaga ana hani, su kuma sun samu aikin yi a wannan lokacin. To haka galibin duk waɗanda suka zarce suka zarme daga zagin sahabban manzon Allah har suka kai inda suka kai, to daga irin wannan abin ne. A ɗauko kawai tarihi cewa ai an yi Siffin, ai an yi Jamal, ai wane yayi kaza, wane yayi kaza, an kashe sahabbai dubu kaza, an kashe muminai kaza, sai ka dinga jin tukuki a cikin ranka. Ai an gane ko? Yau to wannan shi sa muka kame. Kuma ga wani jawabi a shafi na 689 wanda ke da shi ya buɗe gani, za mu karanta shi. 689. Wannan kalal Haitami ya rawaito fi Sawa'iqil Muhriqa, a cikin littafinsa mai suna Sawa'iqil Muhriqa, shafi na 335, ya ce qala al-Ghazali wa ghayruhu. Abu Hamid al-Ghazali, babban malamin nan, waliyin Allah, wanda ya rasu a shekara ta nawa? 505 ko 450 aka haife shi, ya rasu 505 ko? Shekara sa nawa kenan a duniya? Shekara sa 55 ko? Ta ka san wato ma'arifatul mai su ke faɗa ne cewar mutum ya san lokacin da aka haifi malamai da kuma lokacin da suka rasu. Minal muhimmati ko ma'rifatul maulud walau wato minal muhimmati ma'al wafati bihi yabinu kadhibul ladhi da'a bi annahu min sabiqin qarsami'a. An gane? Yawa, in kana gane tarihin malamai taka zaka dinga tantance abu kaza gaskiya ne, abu kaza ba gaskiya ba ne. Bari mu baku misali a takaici. Gazali mun faɗa yanzu ko akan kansa 505 ya rasu, haka ne? Alƙali Iyad a 476 aka haife shi, ya rasu 544. An gane? 544. Wa ya riga rasuwa tsakanin Gazali da Alƙali Iyad? Gazali ya riga rasuwa ko? Alƙali Iyar ya rasu bayan rasuwar Gazali da shekara 39. An gane ko? To amma akwai wani littafi na Abdulwahab Sharani wanda yi a Ɗabaqatul Kubra. A wannan Ɗabaqatul Kubra za mu ga akwai dassi a ciki da yawa. Farko farkon Izala sun fara caccakar sufaye da cewa a cikin littafin akwai wane wani wali ma ya fito masallaci ya hau kan mumbari yana cewa ashhadu an la ilaha lakum illa iblis alayhi salatu wassalam. Dan Allah ka zo na hauka. To ka shi kansa wannan tanakudin kazancan, wai ashhadu an la ilaha lakum illa iblisa kuma alaihi salatu, waye zai masalatin shi yana ilahu ko ba haka ba ne ba? Kaga akwai tanakudi a cikin zancen. An gane ko? To tanakudin abubuwan da ke ciki da aka rubuta a littafin na dassi suna da yawa. Daga cikin sa an ka duba muqaddimar littafin za ku ga an ce wai Imam Gazali, mun sani a cikin Ashfa akwai wani guri da Alƙali Iyad ya caccaki Gazali. An gane ko? Yawwa, wanda malamai suka zaka ji in an zo gurin sai ce wannan sabab kalamin ne na Alƙali Iyad. An fahimta? Tunda bayan ya kawo wannan magana sai aka ce wannan magana ba zai mumini ba zai wannan magana ba kaza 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 da sauransu.
To wai sai aka ce wai da Imamu Gazali ya ji abin da Alƙali Iyad ya masa, sai yi masa addu'a shi Gazalin. Wai sai Imamu Alƙali Iyad sai ya mutuwa fuja a daren da Gazali ya masa addu'a, a daren ya rasu. Da wannan gaskiya ne? Me ya karyata wannan? Tarihin rayuwarsu. Ai an gane ko? Domin dai shi Alƙali Iyad sai bayan shekara 39 da rasuwar Imamu Gazali ya rasu. Amma haka ba mu san wannan tarihin ba, sai mu ɗauka gaskiya ne, ashe bawan Allah nan ma mutuwa fuja ayi, haka taɓa bayan Allah, me ya kai shi? To ba gaskiya ba ne ba, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, to sai aka kiyaye wannan. To qala al-Ghazali wa gairu, Gazali ya faɗa da shi sa, ya ce wa ya harumu alal wa'izi, ya haramta ga mai wa'azi, ana ji ko? Wa gairihi, da wani mai wa'azi, ruwayatu maqatal al-Husayn, ya rawaito yadda aka yi kisan Sayyidina Husayn, wa hikayatihi, da hikayarsa, wa ma jara baina sahabati min at-tashajuri, da irin abin da ya gudana tsakanin sahabban manzon Allah na daga tashajuri, wannan ya ja, wannan ya ja, an gane ko? Wata khasuma, da husuma. Me yasa? Fa innahu yuhayyiju ala bughd sahaba, wannan zai zama ya motsa zukatan wasu a sakin sahabban manzon Allah, wa dani fihim, da suka cikin sahabban manzon Allah, wahum a'lamud dini, bayan ku su ne wato alamomi, jagorori na addini, an gane ko? Talaqal ayyamatu dina anhum riwayatan, duk al'umma sun rawaici hadisin manzon Allah da alqur'ani da addinin gaba ɗaya daga gurin su. Wa nahnu, Imam Ghazali ce mu kuma talaqainahu min al-a'immati dirayatan, mu kuma mun rawaita daga wajen jagororinmu diraya, ma'ana su riwaya, mu kuma diraya, mun ga suna yi, mun ga ana yi, mu ma muka yi. Sai ce faɗa'inu fihim, mai suka cikin su, mad'unun da'inun fi nafsihi wa dinihi, mai suka ne a cikin addininsa da kuma kansa. To wannan shi sa muka ga cewar a ce sai mun karanto, to ina ga ba sai mun yi karatu na musamman akan Siffin ba, kawai da ya ishe mu cewar wani abu ne wanda ya faru, wanda wato ijtihadi ne na sahabban manzon Allah. Kuma wannan ijtihadin shi sa ba za ka ce sun shiga cikin alqatil wal maqtul fi nar ba, an gane ko? Yawwa, domin kowanne a cikin su ijtihadi ne. Sayyidina Ali yayi ijtihadi na cewar shine waliyul am, jagora, wajibi a yi masa da'a, abin da ya ce dole a bi shi. Shi kuma Sayyidina Muawiya yayi ijtihadi cewar ai shine waliyin Sayyidina Usman, saboda lalle wayanda suka kashe Sayyidina Usman a fito da su a kashe su tukunna, sannan a yi magana da za a yi. To wannan abu shi janyo abubuwan da ya faru har aka yi abin da aka yi. In wani ya ce to dan me Sayyidina Usman Muawiyan shi sa'an Sayyidina Ali ne zai zo iyaki Sayyidina Ali? To ai akwai wayanda suka rigayi Sayyidina Muawiyan yin wannan aikin, domin an yi Jamal kafin Siffin, an gane ko? Sayyidina Talha da Sayyidina Zubair da Nana Aisha, Allah ya kare duk wayannan da yan aljanna ne, ko ka so ko ka ki, haka ne? To amma duk sun yaki Sayyidina Ali, to ya kuma kai iya sai shiga cikin magana ba namu ba ne baki ɗaya. Mu aikin mu Allah ya yarda da su dukan su baki ɗaya. Kuma ma ko mun ce Allah ya yarda da su ko mu ce ba, Allah tuni ya yarda da su, domin ta ce radiya fi'li madi, ko ba haka ba? Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Kai kuma waye kai? Sai kam shikenan, kawai mu nemi gafara Allah, mu nemi.